Amma yau shehunnai sun koma ana musu sujada da ransu da bayan ransu. Alherin Allah ya gaida social media. Da duk da muke faɗa cewa suke sharri muke musu, amma yanzu ga kyamara tana ta tona asirinsu, tana ta tona asirinsu. Na gaya muku kwanaki na yi wata huɗuba makamanciyar irin wannan a Triumph. Na ce yau shehunnai ta kai ‘'ya'yansu ba sa binne su a makabartu tare da sauran mutane, a gidaje suke binne su don a rinka zuwa ana yi wa iyayensu bauta, kuma suna karɓar kuɗin Laraba. Su iyayen sun karɓa da rai, har bayan rai kuma ana ci gaba da karɓa a madadinsu. Wallahi sai na kamar kunya a social media, sai ya nuna mana gidan da ba tsakanin gidan fa da ake yin wannan abin a garin Kano da inda aka haife ni da kan ba a unguwanmu ne, na san gidan shehi. Wai ni zai wannan rashin kunyar? Ai ba a tambayar kaza hanyar rafi, amma ka tambayi agwagwa. Wallahi na ce na yi ta jiran a kai ni sammace daga kotun da zan kama hannun alƙalin ƙafa da ƙafan kai shi gidan. To amma yanzu akwai wani alƙali da yake buƙatar sai an nuna masa wannan akan a Najeriya ma gaba ɗaya? Yanzu jiya jiyan nan a social media nake ganin wani ya shiga makabarta, makabartar nan ta Haji Kamfa, inda nan ma ake zuwa ake bauta wani shehi. Ya ce wai mu da ake cewa masu bautar kabari, to ga mu mun zo. Ya faɗi sunan wane shehun, ya ce duk wani ɗan haƙiƙa Allahn mu kenan, shehuwa ne Allahn ƴan haƙiƙa, Allahn mu kaza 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 yake. Haka suke faɗa, su ce shehuwa na Allahn Kano. Wata mata aka taɓa yin maulidi a Bauchi, a Gombe, take faɗa, ƴar ɗariƙa ce, ta ce ita lokacin bata sani ba, amma aka zo ana wai gidan Allahn Gombe, gidan Allahn Bauchi, gidan Allahn kaza. Dan Allah, idan wannan ba shirka bace, a duniya akwai wani abu sunansa shirka? Dan Allah, idan waɗannan mutanen ba mushrikai ba ne, Fir'auna ba mushriki ne? Billahi allazi, abin da Fir'auna ya waɗannan, abin da waɗannan suke, Fir'auna bai ba. Abinda Fir'auna waɗannan suke, Fir'auna bai yi shi ba. Ta fuskar zagin Allah da wulaƙanta Allah da cin mutuncin Allah. A ce shehu wani uban Allah, Fir'auna bai ce shi uban Allah ba ne ba. Caye shi ma dai ubangiji ne, kuma shi ne mafi girma, shi ya yadda akwai wasu. Amma su yauta suke yi duk abu ɗaya ne, kowa ma Allah ne. To mu dai iyata mu kenan mu faɗakar, mu nusar, mu wa'azantar, mu karanta ayoyin da Allah ya sanar da mu da 'yan hadisan da muka riƙe. Hukuma ce Allah ya ɗora mata nauyin ta hana, ita kuma hukumar Najeriya ta ce ba ruwanta, secular state ce. Mana kowa ya je abinsa dai a zauna lafiya. Idan kyankyaso mutum ya ce zai bauta, ya je ya bauta. To matsalar abin da ya sa mu ma muke magana, saboda sun ce musulunci ne. Ko lura da kyau, kada wani ya zo ya rinka cewa to ina ruwanku? A'a, ruwan namu shine sun ce wannan ɗin musulunci ne. Shi kuma musuluncin nan muna da haƙƙi a cikinsa, mun san shi gwargwadon iko, yana da ayoyi, yana da hadisai, ayoyinsa da hadisansa sun yi bayanin yadda yake. Wani zai zo ya canja? Ba zai yi ba. Amma yau in dukansu suka ce a'a, su ba musulmi ba ne ba, addinin gargajiya suke yi, ko ba haka ba? Wanda ya gagara su fito su faɗa, ko su ce a'a, su bautar shehunnansu suke yi, ba ruwansu da wani maganar Allah, su shehunnan suke bauta, wallahi ba za mu sake cewa komai ba a kansu. Shikenan, duk wanda yake sai mu ce yan addinin shehunnai ne, ku tafi can. Dan wani zai ga cewa kamar ai mun ma fi magana akan su akan kiristoci. Ai su kiristoci sun hutar da mu ne tuntuni. Akwai kiristan da ya ce shi musulmi ne? Da kirista ya ce Allah uku ne, cayi a musulunci? Ya hutar da kai. Amma wani ya zo ya ce maka kowa Allah ne kuma musulunci ne, shehu Allah ne kuma musulunci ne, annabi ne ma ya zo da haka. Ila mara kunya har ya ƙoƙarin ya jawo maka aya ko ya ce zai jawo hadisi. Sai kaga wannan shine rigimar, ba zai taɓa yiwa ai haka ba. Kuma shi musulunci amana ce. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu linnas. Shi dole bayani ne ga mutane. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Wannan abubuwa da ake yi da sunan addini, wanda da a ɓoye ake yin su, yanzu kuma social media take ta da fito da su. Ko malaman musulmi a Littattafai sun karanto suke cewa shehu ya ce, su zo su yi ta tada jijiyar wuya, ƙarya ne, ai ina shehun ya faɗa? Yanzu ga sha aikace. Abin tambaya shine, yaran nan da suka yi wasu kabari sujjada ko suke cewa shehunnai Allah ne, to waye karantar da su? A makarantar yan izala suka yi karatu? Bare ku ce mu muka yi musu shari, muka yi musu fassara irin tamu. Kun ce fassarar ba mu iya ba, tamu muke yi ba taku ba. To yanzu su aikin su da fassarar mu ne ko da taku? Inda fassarar mu suke yi, to sai ku faɗa mu ji. Sai a duba a gani a aikace, shin su ne a gaban mu lokacin da muke karatu? Ɗaliban mu ne? Amma da fassarar ku da jan bakin ku suke wannan aikin, kaga ya nuna abin daga wajen ku yake. In an zo an karanta Jawahirul Ma'ani, an ce a Jawahirul Ma'ani shehu ya ce wani komai Allah ne ko kaza kaza kaza, sai ku ce ƙarya ne. To kuma gashi a aiki kun aikata, to daga ina kuka samu? Daga ina kuka samu? Amma sai an zo kawai ku zo ku rinka ɓata wa kanku lokaci, kuna raina wa kanku hankali. Ai shehu ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Wai Shehu Tijani ya faɗi wata ka'ida, wai duk abin da aka ce shi ya faɗa, wai a gwada shi da ma'aunin shari'a, wanda ya daidai a karɓa, wanda bai ba a bar masa kayansa. To ai shedan ma ya ce inni akhafu Allah, ko ba haka ba? Inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Shikenan sai mu ce shedan mai tsoron Allah ne? Qur'ani ne kuma ya faɗa. Kamasali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace yana jin tsoron Allah. Dan Allah shedan mai tsoron Allah ne? Ba ku san kalmomin talla ba? Ko mabarnaci ya taɓa fitowa ya ce shi ɗan iska ne? Ɓarawo ya taɓa fitowa ya ce ni ɓarawo ne zan shigo gidanka? Ɗan sane ya taɓa zuwa ya ce gyara aljihunka ni ɗan sane ne? Kan ku raina kanku hankali. Kan ku raina kanku hankali. Shikenan shehu ya ce idan kun ji daga gare ni ku auna da ma'aunin shari'a. Ya ce yayi mafarki da annabi, annabi ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, kullum ma shi ganin annabi yake. Wannan ma yana cikin ma'aunin shari'a? Ai magana farko ma da ya faɗe ta, ta farko da kuka yarda da ita, ai ta saba ma'aunin shari'a. Ai inda kun yi masa aiki da ka'idarsa da ba ɗariƙar tasa kwata-kwata. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya gamu da shi, shi ya bashi ɗariƙar Tijjaniya a Abu Samgono a shekarar hijira tana da 1100 kaza da kaza da kaza, kamar yadda shehu ya faɗa. Da wannan ma magana ƙarya ce. Ana ganin annabi ƙiri da muzu ya bari sahabbai suka yaƙi, bai dawo ya warware musu faɗa ba. Yadda da cewa wani mamaci in ya tafi zai dawo ƙiri da muzu kafirci ne fa, kafircewa Qur'ani ne. Kafircewa Qur'ani ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Ba zai yiwu ba ga wata alƙarya da muka halakar da ita, ma'ana muka kashe ta, kuma a ce ta dawo, ba zai yiwu ba. Da haka ba yadda za a yi mutum ya tafi lahira kuma ya dawo, ba a dawowa. Mahaifin Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari, Abdullahi ɗan Haram, manzo Allah ya ce Allah bai taɓa yi wa wani bawa karamcin da yawa babanka ba ya Jabir. An yi yaƙin Uhudu, Abdullahi ya rasu, ana gobe za a fita yaƙi, annabi ya ce gobe da kai za mu fita. Ana gaya masa haka, jikinsa ya bashi cewa zai yi shahada, ba zai dawo ba. Cikin dare to annabi ya ce gobe za mu fita yaƙi, da ni za a je, kuma na ji a jikina ba zan dawo. Bayan an gama komai ta fa, Jabir sai ya fita daga yanayinsa. Da mutum ne mai sakewa, mai raha, mai magana, sai ya daina. Wata rana annabi ya gan shi shiru shiru, ya ce Jabir, me ya same ka ne? Duk ka canja. Sai ce wallahi maganganun da babana ya gaya min ana igo ba zai yi shahada ne suka hana ni sakewa. Duk lokacin da na zauna sai maganganun su rinka dawo min. Daman ya gaya min zai mutu kaza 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 kaza. Sai annabi ya ce kwantar da hankalinka, Allah bai taɓa yi wa wani ɗan adam abin da ya yi wa babanka ba. Ya ce lokacin da babanka ya yi shahada, jarumtakar da ya yi wa Allah, mutum ne mai iyali, yana da yawan ‘ya'ya mata bakwai ko tara, gashi talaka. Amma annabi yana ce masa za a tafi yaƙi, ko kaɗan Bai nemi uzuri ba, ya ce ai ina da iyali, ina da 'ya'ya mata, ana bi na bashi. Kawai ya karɓa. Ya ce to don haka babanka yana rasuwa, Allah ya ce a kawo shi, aka kawo shi. Allah ya yaye masa hijabi, suka yi magana gaba da gaba. Allah bai taɓa yi wa wani wannan ba sai babanka. Abinda Allah ya ce masa, ya kai bawa na, roki duk abin da kake so zan ma. Sai ya ce Allah, abu ɗaya nake so kawai, a maida ni duniya, ba dan in je in ci gaba da rayuwa ba, dan wannan karamcin da kai mun in sake dawowa. Sai Allah ya ce a'a, banda wannan, wannan na yi, duk wanda ya zo nan baya koma. Me yasa ake cewa lahira barzakhu? Saboda katanga ce da in an ketara ta ba a dawowa. Duk wata katanga da ka sani, duk tsawonta, in an ketara ta za a dawo, banda ta kabari, da ka ketara ta, ka ketara ta kenan, ba a dawowa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'th. Sai ya ce to ya Allah, ina da sako a gaya wa ƴan baya. Sai Allah ya ce wannan kam zan isar. Shine sai ayoyi suka sauka suratu Ali Imran ƙarshe ƙarshen ta. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi wa rasulihi min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim. To darajar Shehu ta kai ta Abdullahi Ansari? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya dawowa ga kowa, baya dawowa ga kowa, domin wannan ka'idar ta in an tafi ba za a dawo ba akan kowa take. Ƙaramin misali da malamai suke bayarwa, da annabi zai dawo wajen wani dan ƙaunarsa, ya ce Fatima yanki ne na jikinsa, abin da yake so tana so, abin da baya so ba ta so. Da matsalolin da Nana Fatima ta shiga, da annabi ya dawo mata na damuwar rasuwarsa, da ya rinka zuwan mata. Amma manzo Allah bai taɓa dawowa Nana Fatima ba. Da rigingimun da sahabbai suka shiga ijunansu, da annabi ya dawo musu, saboda akwai iyalansa a ciki, akwai abokansa, akwai masoyansa, amma bai taɓa dawo wani ba. Lokacin da mutane suka rinka ridda, da annabi ya dawo dan kasi ridda, domin muhimmancin rashin ridda ya fi muhimmancin a baka ɗariƙa. Amma haka annabi ya ba su suka yi ta ridda su, bai dawo ba, saboda ya tafi ba zai dawo ba. Da rigingimun da aka samu tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, da annabi ya dawo. Rigingimu ne na masoya, ko ba haka ba? Amma bai dawo kowa ba, saboda me? Saboda baya dawowa. Idan ko wani ya zo ya ce maka annabi yana zuwa wa wani shehi, sai ka ce masa shi ne kai waɗannan daraja? Kawo mun magana ɗaya daga cikin waɗannan wanda ya taɓa cewa annabi ya zo masa. Ta ƙarya ce kawai, sha girgirbau ne, ƙarya ce. Ƙarya ce. Annabi ya dawo shehuwa ne ya zace. Ya kwanan nan wani makarecin mutumin nan na Kaduna ya zo zai canja wa kansa da kan zai raina wa kansa wayo. Don kun san babban abin mamaki shine ba wai ta ɗan Sakkwato ba sa ta furar ba mai sanni shawaraki. Ka yi magana an ɗauka da komai, ka zo ka ce za ka canja wa mutane. Shi fa ya ce wai annabi yana zuwa koyaushe a majalisinsa. Idan annabi ya zo ya tsaya daga nesa, sai ya ce, sai ya duba ya gani inda mai shan taba, wai in ya kori mai shan taba sai annabi ya shigo. Wai da ya zo sai ya zo zai gyara maganar, wai ai shi ma shehuwa ne ya ce. To abin tambaya, a zamanin shi shehuwa ne akwai taba ne? Rothmans ko Benson? Sai ka gaya mana wace. Da ka raina wa kanka hankali. Da tsabar ka raina wa kanka hankali. Yanzu kwanan nan wani yaro a nan garin fa ya tashi ya ce ai shi Shehu Tijjani ma abincin gidansa ma annabi ne yake cewa ga abin da za a dafa. Shi fa Shehu Tijjani nan ɗan Afirka ne, shi kuma manzo Allah Balarabe ne, wai abincin mu iri ɗaya ne? To tuwo yake cewa a dafa, miyan kuka ko me? Yace har rigan ma da Shehu Tijjani zai sa, annabi ne yake ce masa a sa kaza. Saboda kawai sun ɗauki annabi abun wasa. To wannan shine fa abubuwan da waɗannan mutane suke kuma da sunan musulunci. Wallahi da ba da sunan musulunci ba ne, ba abin da za mu kula su, ba abin da ya haɗa mu da su. Amma matsalar shine ka zo ka shirga ƙaryayyakinka kuma ka ce Addinin musulunci ne dan ka ɓatar da wasu, ko ka ɗauki wasu ayoyi ka lallankwasa su, ko ka ɗauki wasu hadisai ka burge su, ka burge musu noti, ko kuma ka ƙirƙiri ƙarya kuma ka ce sadaƙallahul azim ko sadaƙa rasulullah, ka haɗa larabcin kwalin lahada ka ce Buhari ne ya faɗa. Ba zai yiwu ba. Wannan ƙaryar ba yadda za a yi musulmi su yadda da ita, saboda Allah ya yi alƙawarin tsare wannan addinin. Cikin alƙawarin tsarewar ya ba wa wasu zaƙaƙuran maza ƙwaƙwale na su haddace littafinsa, na su haddace hadisan annabinsa. Wasu daga cikin zaƙaƙuran mazan nan cikin malamai, Allah ya ƙaddara musu ko aure ba za su yi ba, ba dan ba su da sha'awa ba, ba dan ba su da lafiya ba, sai dai kawai dan su haddace masa wannan addinin, su tsare masa shi. Kuma sai ka ɗauka cewa duk wannan shiriri ta zaka yanzu ko tari kai da sunan musulunci, wallahi ba a je ko ina ba, ba a tashi ba, yaro zai ce ma ƙarya kake yi. Ba dai da wannan wayar a hannunsa ba, da ya danna kit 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 kit, yanzu waya za ta gaya masa a littafi kaza, shafi kaza, magana akwai ko kuma babu, ƙarya ce. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi magana mai banƙaye da ya zo sharhin hadisin "Wanda ya ganni a bacci haƙiƙa ni ya gani". Hafiz Ibn Hajar ya ce ba fa ana nufin ya ga annabi zai gani a duniya ba. A'a, ana nufin sai a lahira. Man ra'ani fil manami fasayarani ya qaza. Duk wanda ya ganni a bacci zai ganni a farke. Ba ana nufin a duniya ba, in an je lahira, kuma shi ma da sharaɗin in ya mutu da imani. Yace domin idan kuka ce a duniya za a ga annabi, ku kalli wannan maganar, in ka ce har yanzu ana ganin annabi, to abin da kake cewa har yanzu sahabbai ba su kare ba. Domin me sharaɗin sahabbantaka? Ka yi imani da annabi, ka gan shi, ka mutu a musulunci. To yanzu kaga har wancan mai hula askirin din, mai kan askirin, kaga sahabi ne kenan, sahabi ne ƙwarai, in dai yana ganin annabi kuma ya yi shi, wannan shine sharaɗin sahabbantaka. Yace to wannan kadai in an dogara da shi a hujja ya isa ya nuna maka ba zai yiwu a ci gaba da ganin annabi ba, domin duk malaman musulunci sun yarda sahabbai sun kare. To da aka ce sahabbai sun kare, ana nufin masu imani sun kare? A'a, ana nufin wanda suka ga annabi sun kare. Yanzu kan ba za a samu wani mai imanin da zai ci gaba da ganin annabi ba, babu. In kwa ya yiwu, to shi ma sunansa sahabi kamar Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali da Sa'adu da Sa'idu da Dalhatu. Da haka sahabbai babu su yanzu. Abin nufi sharaɗin sahabbantaka ya ƙare, shine imani da annabi da ganinsa. Yanzu babu ganin, sai dai imanin. Da haka mu ba mu yadda cewa wani zai ga annabi ba har yanzu. Kuma abin da zai baka mamakin, su ga annabi, su ce sun ga annabin, kuma sai su kawo maka sabuwar shari'a. Kaga yanzu a fakaice fa su ma sun zama annabawa. Domin ka ga annabi kuma ma fa daban, sannan kuma ka ce ya kuma baka wani shari'a na wani umarni a yi ko a bari, to shi kuma wannan fa annabta ce. Yanzu ba wai ma ka ga annabi ba, a'a, ya naɗa ka kai ma annabi ne kake so ka ce mana. Shine maganar. Ya baka wani wurdi da bai ba ƴarsa ba, bai ba matarsa ba, bai ba kawunansa ba, bai ba danginsa ba, bai ba kowa ba, kai ya zo ya baka. Kuma ya ce maka wannan wurdin duk wanda ya karanta shi ya fi Qur'ani sau 6,000. To abin tambaya, yanzu kaga kenan ya nuna kai annabi ya fi so saboda duk wa'ancan. Yanzu kaga hadisin da annabi ya ce yana son Fatima, dole ne mu lankwasa shi mu yadda ya fi son ka sama da ita, dan bai bata wannan ba. Hadisin da annabi ya ce ya fi son Aisha a matansa, dole mu yadda ya fi son ka domin ya bata abin da bai ya baka abin da bai bata ba. Hadisin da annabi ya faɗi falalar sahabi wa da falalarsa, duk yanzu ka rusa mana su. Yanzu kai duk ka fi su falala dan ka zo da abin da duk su bai ba su ba. Ba wani sahabi da ya ce annabi ya taɓa bashi wata addu'a ko wani wurdi in ka karanta ta tafi Qur'ani sau 6,000. Ba wanda ya taɓa faɗa wannan. Amma shi shehun ya zo ya faɗa kuma sun yarda. Dan Allah, ina fa zinuhu fi mizani shar'i din take? Wato wata magana ce ta raina wa kai hankali. An ce shehu ya ce duk abin da aka ji daga gare shi a auna da ma'aunin shari'a. To yanzu maganar salatul fati daidai yake da saukar Qur'ani 6,000. Ita yanzu wannan ta hau mizanin shari'in ne, ta yi ɗarab kuka yadda? To yanzu idan kana da hankali, ba an gina an rusa ba? An bayar da hagu an ƙwace da dama? Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.